Malaman gargajiya suna umarni da shi saboda yana cikin hanyar da suke dan samun na masrufi. Amma malamai wanda suka yi tajdidi a cikin kowace al'umma yana cikin abubuwan da suke yaƙa. Addu'an kwana 3, kwana 7, kwana 40 ba su da asali. Ba su da asali a sunna. Mafi yawan malamanmu kuma ba su so. Mafi yawan shehunanmu suna hanawa. Suna tsananta hani a kai. Suna ganin shi bid'a mai girma da suna umarni da barinsa mafi yawansu. Allahu alam da dalili, amma ina ganin kila daga cikin dalilin ba a son jaddada munasabar rasuwa. Ba a son jaddada munasaba na rasuwa. An fahimta? Shi yasa ko ta'aziyya ma bayan kwana 3 ba a zuwa musamman a je a yi ta'aziyya misali. Ko da yake ko kafin kwana 3 ma matsalan saɓani ne zuwa musamman a yi ta'aziyya. To amma dai wato ina nufin zaman makoki. Na ɗan yi wani rubutu ina jin da Hausa ne ma akan wannan matsalar. Hukuncin zaman makoki tsakanin malamai. Ban san inda yake ba, amma dai na taɓa yi akwai wata maƙala akan wannan. To saboda haka shine, don haka gaskiya mafi yawan malamai, Shehu Usman ya yi magana shi sosai a cikin Ihya Sunna. Duka malamanmu yawanci malaman gargajiya suna umarni da shi saboda yana cikin hanyar da suke ɗan samun na masrufi. Amma malamai wanda suka yi tajdidi a cikin kowace al'umma yana cikin abubuwan da suke yaƙa. Na'am.
Algata malam, dangane da wancan hadisin inna ma ju'ila al-imam, zai iya hawa kan kamar wanda suke bin ana sallah a la'asar.
Azahar ya bi mai la'asar, mai la'asar. Shine a wajen Imam Malik yana bi. A wajen Imam Malik yana bi. Saboda ai niyyansa a la'asar ne, dan me zaka zo kana azahar ka bi shi? Ko niyyansa azahar ne, dan me zaka zo kana la'asar ka bi shi? Sau inda ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, saboda haka hadda cikin niyyansa. Ina fata an fahimta. To a wajen Imam Malik, amma wajen sauran a'imma suna ganin ba za a iya. Matukan sallan iri ɗaya ce.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am Maulana. Yanzu al'umma kamar ana ta ƙoƙarin rabuwa da mazhaba. Sai a zo duk maslaha, duk sha'ani in ya tashi sai a ce ai wata mazhaba ta ce.
Wannan da ni kake yi kenan.
Na'am Maulana. Afwan.
Ni ba na rabuwa da mazhaba amma.
Daidai ne yanzu wannan abin alheri ne ko kuwa al'umma tana cikin wani haɗari ne a gaba na?
Wato shi maganar riko da mazhaba ya danganta. Wane ne menene? Ta'assubi ga mazhaba ba kyau, yana cikin abin da muka yi magana jiya. Mazhaba kowace iri, ta aƙida ce, ta fiƙihu ce, ta ko menene, kai ta'assubi gare ta ba kyau. Irin gaskiya, dukkan gaskiya na tare da matafiyata, duk abin da ma matafiya na ba kuskure ne, ba kyau. Ina fata an fahimta. Talfiki shi ma ba kyau. Malamai suna cewa idan mutum zai biye wa talfiki to in ba hankali zai tada wani addini ma ba musulunci, musamman in yana bin ruhasul a'imma ko shuzuzul a'imma. Duk inda malami ya ɗauki abu mai sauƙi sai ka je ka ɗauki wannan a wannan wajen. Nan Imamu Malik fatawan shi tafi sauƙi sai ka ɗauka. Nan Imamu Shafi'i fatawansa tafi sauƙi sai ka ɗauka. Nan Abu Hanifa, al-Imam Abu Hanifa fatawansa tafi sauƙi sai ka ɗauka. Nan al-Imam Ahmad fatawansa tafi sauƙi sai ka ɗauka. Duk inda ka sami dai abin da yafi dacewa da sarranka ko sauƙi gare ka sai ka ɗauke shi daga mazhabobi. To in ba a hankali ba za ka haɗa wani addini sabo ne. Ko ba shi ne Abul Ala'il Ma'arri a yake wannan magana akan giya ba? Menene? A wai yana cewa wai mutanen Iraq sun ce nabith ba haramun ba ne. A na manta baitin ne. Mutanen Iraq, mutanen Hijaz sun ce haramun ne. Mutanen Iraq sun ce ba haramun ba ne. Mutanen ko Basra ne sun ce ba haramun, mutanen Kufa sun ce a'a maye ne a sha har inda za a yi famala shine ya haramta. Sai ce to idan aka haɗa fatawan biyu to giya ma za ta haramta, za ta halatta.